Jihar Zamfara, Comrade Manir Ma'azu Haidara Kaura, da babban mai ba da shawara ga His Excellency Honorable Yahaya Abubakar Yari a fannin political affairs, siyasa. Ranka daɗe, barka zuwa cikin wannan shiri.
To, masha Allah.
A wannan shiri na Bahasan TV da ɗayan shirin na Aiki Ga Mayanka da kwamishinan yaɗa labarai na jihar Zamfara ya ɗauki nauyinsa a gidan rediyon jihar Zamfara. Ranka daɗe, an yi gwagwarmaya tun da farko na har ta kai ga kotun farko zuwa ta biyu, har aka ƙarƙare kotun Allah ya isa. Kamar ya kuka gani an gabatar da wannan shiri?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A daga farko muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wataala, mai kowa mai komai, wanda yake ba da mulki ga wanda ya so kuma ya karɓa lokacin da yake so. A dama abin da muke tunani ne ya faru. A mun san cewa Allah ko da yaushe yana ɗora gaskiya akan ƙarya. A wannan gwagwarmaya ta shugabanci, mu jagoran mu ya shige ta ne ba don komai ba, domin ya ba da gudunmawar shi ga al'ummar jihar Zamfara. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya cika masa burinsa, ya ba shi wannan shugabanci da gagarumin nasara. A 'yan adawa koyaushe yawancinsu ba su cika ban mu Allah ikonsa ba. Lokacin da wani abu ya faru irin wannan, sai kaga sun garzaya kotu suna faɗin suna neman wani haƙƙinsu wanda haƙƙin da ba su da. Ko ka je kotu ga abun da ba ka da, ai ba za ka iya samun shi ba. To wannan lokaci, bisa wannan tsari, Allah ya nuna musu cewa Dr. Dauda Lawal shine zaɓin al'ummar jihar Zamfara, kuma shine Allah ya ba wannan matsayi. Don haka muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wataala, haka kuma muna godiya ga al'umma da irin addu'o'i da fata alheri da suka wa wannan gwamnati. Haka kuma muna jinjina ta musamman da godiya ga alƙalan kotun ƙoli ta Najeriya akan namijin ƙoƙarinsu bisa tsayawa su faɗi gaskiya ga irin wannan yanayi, duk da kasancewar mu a jam'iyyar adawa, amma ba su damu da wannan ba, suka tsaya suka yanke hukunci akan adalci. Wannan ya tabbatar da cewa har yanzu talaka yana da hope ga sha'anin shari'a.
Honorable, jama'a sun jajirce na jihar Zamfara wurin yin addu'o'i na musamman na ganin samun wannan nasara. Me za ka ce gare?
Ina godiya ta musamman ga al'ummar jihar Zamfara, musamman waɗanda suke 'yan jam'iyyar PDP, akan jajircewarsu na ganin cewa sun yi addu'a ga jagoranmu don a samu wannan nasara. Domin nasarar shi nasarar mun ce gaba ɗaya. Wannan jiha ya same ta cikin wani yanayi mawuyaci na shugabanci kusan shekara 24. In ba irinsa ba ma Allah ya ba wannan mulki, to jihar a halin yanzu kila ba a ma san inda take ba. Don sunan jiha ce kawai, amma an riga an kassara jihar.
To bari mu je wani honorable. Ranka daɗe, can baya ka tattauna da mu cewa za ku yi gwagwarmaya a lokacin da za a yi zaɓen na cika gurbi da suka ce, ka ce ko baya ranku cimma nasara. To ga ta an same ta ba tare da a yi zaɓen ba. Menene hasken abu?
Ai dama in ka tuna bayan jawabin na ce in har an kai ga cewa za a shiga zaɓen, ina cikin wancan bayanin abin da ce kenan cewa in har an kai ga a shiga zaɓen, to ko Maradun bai iya ci da shi bai ci Maradun ba a duk faɗi a haka da faɗa ba manta ba. So ai kaga shi Allah kullum yana tare da masu gaskiya. Inna Allah ma'as sadiqin, ma'as sabirin, ma'al muttaqin, ma'al muhsinin. Waɗannan sifofin mu ne kuma ya zama tare da mu din. Inna Allah la yuhibbu zalimun, la yuhibbul fasiqun, la yuhibbul mushrikun da makamantansu makamantansu. To kaga muna hope din ba za a ma yi zaɓen ba, kuma Allah ya tabbatar mana ba a yi zaɓen ba. Don haka abin da ɗaya kamar da mai girma kwamishina ya ce, muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya akan wannan ni'ima da ya muna, ya kare rayukan da aka son a salwantar wurin zaɓe, ya kare dukiyar mutane da aka son a ɓata wurin zaɓe, ya kare haƙƙin al'ummar jihar Zamfara sun zaɓa cewa su ɗin dai ne, kuma zaɓen da sun kai shi ɗin dai ne. Don haka bisa ga wannan muna Allah subhanahu wa ta'ala godiya akan haka, kuma muna ƙara jan kunne ga ainihin 'yan siyasa. Siyasa, eh, gaskiya ne, constitution ya ba da dama in har da gaske ne An yi maka ba daidai ba, amma ƙirƙiro ba daidai ɗin ba da gangan domin ka je ka kashe kuɗi ko ka sa abokan adawa ka su kashe kuɗi. To da ku tsaya wannan kashe-kashen kuɗin, ku taimaki talaka da kuɗin da su kashe wurin shari'a, amma ba wai ka ƙirƙiro abin da babu shi ba ka ce sai ya tabbata. Da ga Allah ya yi, to yana dalilin da ya sa yi shi. Talakawa sun shiga matsala, sun shiga kunci, sun shiga wahala. An shekara 4 ba a tsira musu komi ba. Sun yi masallatai, sun yi tahajjud, sun yi azuma, sun roƙi Allah ya canza musu, kuma ya canza musu. To ya kake tsammanin kana gwamna zaɓaɓɓe bisa kujera, wani mutum Allah ya kaɗo wani mutum daga sama ya zo ya shiga wata gare ka, sannan ka yi tsammanin kuma cewa ba addu'a da Allah an sata? To kana son ka ce Allah yana da basin? Allah baya da bas. Already ya aishi addu'a talaka, kuma talakan ya roƙe shi bil haƙƙi neman canji, kuma an canza mishi. Kuma ka ce a kana so sai ka dawo da wannan abin da Allah ya canza. To kaga Allah ya kuwa ƙari, kuma nan ya gwada ƙarfin shi da mu'jizar shi, gashi ya dawo mana da shugabancin mu. Muna Allah godiya akan wannan.
Ranka daɗe, kai ne mai ba gwamna shawara kan harkar siyasa, kuma gashi an yi siyasa yanzu an gama. Wani kira gare ka ga sauran su jam'iyyun adawa na ganin sun zo an haɗa hannu da ƙarfi domin ciyar da jihar Zamfara gaba?
So kiran da muke yi ga jam'iyyu a adawa, su zo su haɗa ƙarfi da ƙarfe da mai daraja gwamnan jihar Zamfara domin a ciyar da jihar Zamfara gaba. Kamar yadda faɗa baya, gwamna ya zo ne domin ya taimaki jihar Zamfara, kamar yadda mai girma kwamishina ya ɗan matashiya yanzu cewa ba neman kuɗi aka zo yi ba, an zo ne don a farfaɗo da ita jihar Zamfara a sa cikin tsararta waɗanda an kai ƙirƙiro su tare, waɗanda sun wuce ta, sun wuce ta da aiki, sun wuce ta da sana'o'i, sun wuce ta da ci gaba, sun wuce ta da komi na harkar fannin rayuwa. To shi yasa daraja gwamna ya fito ya zo ya shiga takarar nan domin da ƙudurin in ya ci zaɓe zai daidaita ta sahun jihohin da aka yi su tare har ma a suka girme ta. So su taimaka, su ba da haɗin kai da shawarwarinsu da kuma addu'o'insu, ba soke-soke ko ganin jiran ganin kure ba. A'a, idan mutum ya zo da abin kirki to ka yaba, in ya zo da wani abu wanda ka ganin a wurin ka ba daidai ba ne, to ka ba da shawara. Ƙofar mai daraja gwamna buɗe take, ya sha faɗa ko ina cewa yana so a zo a ba shawara, a gaya mashi me ya daidai, me ya kuskure. Su don haka kiran da muke yi ga sauran 'yan jam'iyyu ga baki ɗaya da jihar Zamfara shine a taimaka ma wannan gwamnati da addu'a, kuma inda aka ga ta yi ba daidai ba a zo a bata shawara, inda aka ga ta yi daidai kuma a shiga gidan rediyo a faɗa, ko da adawa ne a faɗa cewa abin da an kai wuri kaza ya yi. Domin Dr. Yoba ya ba mu wani darasi lokacin da muka je duba ayyuka a judiciary. Grand Kadi ya gabatar mai da magana cewa an gama musu kotu a Mawara, in ji tsohon gwamna, wato sanatan wannan yankin. Me yayi? Sai ya yaba, ya ce idan an gayyace shi wurin buɗe wannan aikin, shi kanshi gwamna zai ji. Kuma yana kira ga 'yan Zamfara su yi koyi da irin abin da shi wannan tsohon gwamna ya yi, kuma su zo mai a welcome duk wanda ka so ya kawo ci gaba ya zo ya kawo. To kaga shi a shaida ba adawa, shi ba adawa. Don haka ya buɗe ƙofar shi buɗe akan a kawo mishi shawara, ba magana adawa ba ce, yanzu mulki ake yi.
Wannan kwamishina, ni za ka rufe da shi.
To, kamar yadda ɗan uwana fannin siyasa ya faɗa, muna ƙara kira ga al'umma su ci gaba da addu'a tare da ba da haɗin kai ga shararuka na gwamnati. Wannan gwamnati da Allah subhanahu wa ta'ala kawo mana gwamnati ce mai albarka. Wannan jagora namu mutum ne wanda a yadda ka san ba cikin wannan nahiya ya zo ba, domin mutum ne wanda yake da ɗabi'u na daban, mutum ne wanda yake da ƙwarewa da sani kan harkar yadda ya kamata a jagoranci al'umma, a riƙe al'umma bisa gaskiya da adalci, bisa amana. A wannan jajirtaccen shugaba da Allah ya ba mu, sai dai mu ci gaba da yi masa fata alheri da addu'a. Allah Ubangiji ya riko da hannuwansa, Allah ya ba shi tsawon rai, ya ƙara mai lahiya, hikima da basira, ya ci gaba da wannan kyakkyawan shugabanci da yake wa al'ummar jihar Zamfara. Jihar Zamfara shekara 24 ana wannan mulki na demokuraɗiyya ko na siyasa, Ba mu taɓa ganin irin wannan kalar shugabanci ba. So yanzu Allah ya bamu, sai dai mu daɗa godiya ga Allah, domin Allah ya alkawali idan ya na maku ni'ima ku gode mani, idan kuka gode mani zan ƙara muku. Don haka yanzu muna neman haɗin kan kowa da kowa domin a zo a tafi tare, a gudu tare, aka ce a tsira tare. Allah subhanahu wataala ya taimake mu.
Mai girma mai ba gwamna shawara, ne za ka rufe da shi?
In a mai girma kwamishina ya rufe bakin kalaman rufe kuma ya jafar kalam.
To duka duka a nan ne muka zo ƙarshen wannan shiri, wato Aiki Ga Mai Yinka, da kuma tashar Bahasan Online TV. A madadin wayanda suka taimaka shirin ya zo, ni Bello Sani nake cewa sai wani lokaci. Muna godiya, honorables.